Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kamar da malamai suka yi bayani, wannan aiki da wannan samari ya yi aiki ne mai matuƙar mahimmanci a wannan zamanin namu, wanda shi ne Jami'ar Bayero ta ɗauki gabaran cewa ɗaliban ilimi irinsa da masu a bayansa a wannan gwadaban za su dinga tafiya. Don ya zamanto duk abin da muke da shi namu turasu da iliminmu ba kauce masa ba. Saka wannan bawan Allah da yi wannan a jami'a, wannan littafin shi ne mai daraja ta farko a rubuce-rubucen da za a yi gabaki ɗaya a jami'a. Me yasa ya zama haka? Saboda sai ya bi hanyoyi guda biyar sannan zai zama littafi a jami'a. To kuma wanda littafin duk ya bi wannan hanyoyin gabaki ɗayansu. Hanyar farko ita ce da ya je ya fara kawo mana ma tukuna akan me zai rubutu, ya kawo mana zai akan alfiqhul maliki wa adillatuhu al-mutabbaqa ila akhiri. Da ya kawo wannan, akwai kwamiti da ake yi na musamman, sai ya zo na yaji wannan ya dace ya rubutu a kansa, ba wanda ya taɓa rubutu a kansa, sai an bincika tukuna har an dudduba a cikin intanet. A duniyar musulmi babu inda aka yi rubutun nan, babu inda aka yi. Me wannan tsarin, me wannan tsarin. Ta ce to shi kenan, yanzu an yarda da je ya kawo hudda, ya ci jarabawa ɗaya, ya je ya kawo mana proposal, wato yadda zai yi aikin. Kadan je ya rubuto wannan aikin, yadda zai aikin, sai ya zo ya gabatar da shi a gaban wani kwamiti kuma babba, ya fi wancan girma kuma. Wancan kwamitin na mutum biyar ne, wannan kuma na mutum 20 ne. Suna kallon sa, karanta mana yadda za ka yi aikin nan. Fasalin farko ga abin da zan yi, na biyu ga abin da zan yi, na uku ga abin da zan yi, na huɗu ga abin da zan yi, kowanne ga abin da ya kunsa a cikinsa. Duk masanan wannan fannin suna nan suna kallon sa. In ya gama karanta a ce to kaza da kace kaza, me yasa ka faɗa? Ki faɗi hujjojinsa, in akwai gyara a gyara masa, in babu gyara a ce to yayi, ya wuce. Haka wannan malaman guda 20 ko sama da haka za su ca akan wannan littafin, akan wannan hudar da ya gabatar tukuna. Sai an tabbatar an tsefe ta, an tace ta, ta tatu. Sai ce to je ka fara rubutu. Ya ci jarabawa ta biyu kenan. Sai a ce to kafin ka yi rubutun nan ba kai kaɗai za ka yi ba, bari a samu wani malami ƙwararre na wannan fannin a cikin malamanka, shi ne zai maka ishirafi, zai dinga duba aikin da kake yi. In ka yi chapter farko, kawo masa ya duba ya tabbatar ka yi daidai. In ka yi ta biyu, kawo masa. In ka yi ta uku, har ƙarshe haka za a yi. In ya gama wannan gaba ki ɗaya, malamin nan ya ce ya ƙwalƙwale aikin, ya tabbatar ya yi, ya ci jarabawa ta uku a nan ɓangaren. Jarabawa ta huɗu kuma da akwai internal examination, jarabawa cikin gida kenan. Sai a taro duk malaman wannan fannin gaba ki ɗaya. Ya ce yau za a kare ga malamin nan, ɗalibin nan ya rubuta littafi ya gama, shi da malam wani suka yi, yau da shi da malamin nasa za a yi masa jarabawa. Yana zaune ga malaminsa kuma ga sauran ahalin fanni duk suna nan. Gaba da malam, kun ce kaza da kai da ɗalibinka, ya aka yi? Kaza ne, kaza ne, kaza ne, kaza ne. Shi da karewa, shi ma yana karewa. Su biyu ake jarabawa, da shi da malamin. Har sai an kai ƙarshe. Akwai gyare-gyare a gyara, akwai tambayoyi a tambaye su, su ba da ansa. Ya wuce, ya wuce. To ya ci jarabawa ta huɗu kenan. Sai kuma jarabawa ta biyar. A ɗauki wannan aikin, haka muka ɗauke shi wannan aikin. Aka aika da shi wajen wani malamin kuma a wata jami'a kuma daban, ba a jami'ar Bayero ba. A wata jami'a daban kuma aka ake sai a aika can wancan malamin, shi ma ahalin wannan fannin ne, ahalin wannan fannin ne. Sai a bashi wata 3 da abin da ya sama da haka, a ce ya karanta littafin nan tsakaninsa da girman Allah, duk abin da san kuskure ne ya gyara shi, duk abin da ke buƙatar gyara ya gyara, abin da ke buƙatar ƙarin bayani ya ƙara. Kuma sannan ya zo bayan ya gama karantawa shi ma a kafa masa wani kwamiti shi ma na malamai, a kirawo ɗalibin nan ya zo ya zauna, ga shi ga shi, ga kuma sauran duk malamai suna nan. Ya zo daga inda ya zo, an kira ɗalibi ya zo ya zauna. To Malam, ya sunanka? Sunana wani. A ina ka karatu? Ya karatu a waje kaza, a waje kaza. Ya aka ya ka zo wannan gurin? Na zo na yi kaza, na yi kaza, duk sai ya faɗi wannan. To me za ka ce? Faɗa mana a taƙaice wannan littafin da ka rubuta, me ya manufarka, ya aka yi ka gama shi kuma? Sai yi bayani. In ya kammala wannan bayanin gaba gida, ta shiga a buɗe littafin a fara tambayar sa. Sai a buɗe. Wuri kaza ka ce kaza, ya aka yi? Sai yi bayani. Wuri kaza ka ce kaza, ya aka yi? Sai yi bayani. Wuri kaza ka ce kaza, ya aka yi? Shikenan. Sai kuma malamai kowa in ya gama nasa. Malamai dukkanin ku akwai mai magana? Eh, ina da magana. Wuri kaza da ce kaza. Wani ya gama sai wani, wani ya gama sai wani. Duk mai magana a wajen nan sai daga hannunsa an ba shi dama yi magana. Shi kuma ana tambayar sa, kari kanka. In ya zo da hujja mai ƙarfi, kyakkyawa, mai karɓuwa, ya ce a ya karɓu. To wannan malamin haka yayi duk guda biyar ɗin nan sai da ya wuce. Wallahi duk biyar ɗin sai da ya haye. Saboda haka wannan mu a wajen mu shine littafi mai darajar farko akan kowane irin littafi aka rubuta. Ko ina kuma duk wannan ba wai a jami'a Bayero ba ake ba, duk jami'ar duniya haka ake yi. Sai an shigar da duk wannan tsarin ake haka ake a jami'o'i. To alhamdulillah, yanzu babban abin da ita jami'ar Bayero ta kulli niyya, akwai abin da ke cewa wai town and gown. Shi ne zama to mutanen cikin gari sun samu kyakkyawar alaƙa da malaman jami'a da jami'a kanta gaba ki ɗaya. Zaka kamar bara ne ko bara wancan mun yi wani taro a jami'a, duk manyan shehunan da namu duk sun halarta. Duk sun halarta. Makasudin wannan taron shine irin wannan aikin a raya shi a cikin jami'an nan. Kuma jami'a Bayero ta ɗauki wannan gabara. Yanzu nan akwai a gabanmu akwai ɗalibin da yake ake karanta mursa, shi abin da ɗauka yake rubutu a kansa kawai. Wa uwila, uwila mai malam ya faɗa mai mursa, a kansa yake aiki kawai. Uwila kawai yake aiki a kansa. Wani kuma ya ɗauko maganganun ƙala na shehi malami a kansa yake aiki. Wani ya ɗauko na shehi al-Imam al-Lakhmi a kansa yake aiki. Wani ya ɗauko na Ibn Yunusa a kansa yake aiki. Haka kowanne ake yi mana. Saboda me? A gwada wa duniya cewa abin da malikawa wannan suka yi shine haƙiƙanin rayuwar ilimi na musulunci. Kuma babu wata mazhaba a duniya kamar da malam ya faɗa, wallahi babu wannan mazhaba. Duk wanda ya karatu na musulunci da gaske, wallahi zai tabbatar da ba wata mazhaba a duniyar nan da suke da wata matsayi irin na malikiya, babu ita. Babu kawai. Duk wannan azababin da muke yi, mun ja gaba a cikin abu wani jami'a a ita hayaniya, sai kuma daga baya kaga kowa ya lakwas ya dawo an kwanta. Saboda an yi karatu. An gano cewa haƙiƙa waɗannan malaman sai dai kawai tsakaninmu da su Allah ya saka musu alkhairi kawai. To wannan bawan Allah ya yi ƙoƙari, ya yi aiki. Abin da muke fama da shi dai tal shine abin da muke yi yau ɗin nan. Gabatar da shi yau gashi ya zama littafi. To irin waɗannan suna nan a bayansa. Yanzu nan ma akwai wani a gabansa, shi wannan malam baban da ya littafin nan. Akwai wani a gabansa yana nan ya sako kan sai zai kuma na PhD. Kuma shi ma shi irin wannan ne. Daga cikin manya manyan littafanmu na malikiya a kansu zai yi. Da fatan Allah ya saka mu da alkhairi. To abin da nake fata shine a yi ta samun dama ana bubbuga su, ana fitowa al'umma da su. Kamar da malam ya faɗa. Kowane zamani akwai abin da ake buƙata a zamani. To muna buƙatar wannan ayyuka.